الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al'imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Shekul Islam al'imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shi ne darasinmu na 33. Muna cikin watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1445, daidai da 12 ga watan biyu miladiya 2024. A wannan darasi na 33 za mu tashi babu ma ja'a fi tatayyur. 30 da nawa? Jiya ba da biyu muka ce ba? Darasi na 33 ne mala. Babin da ya zo yake magana kan at-tatayyur, camfi. At-tatayyur, camfi, asalin yadda su mutanen jahiliya na da suke yin shi, suna yin shi ne bisti'mal at-tayr, ta hanyar aiki da tsuntsu, a zaburar da shi. Idan ya yi ɓangare na dama misali, a ce ya nuna cewa abin da ya sa aka yi camfin akwai alheri ciki. In kuma ya yi ɓangaren hagu, to a ce wannan abun sharri ne. To daga baya sai zamanto kalmar ana furta ta ga duk abin da ake yi na camfi, wanda idan aka ce camfi shine rataye sharri ko alkhairi ga wani abin da Allah Maɗaukakin sarki bai rataye shi ba, wanda wannan ɗabi'u ne na maguzawa, ɗabi'un mutanen jahiliya, wanda kowace ƙasa daga cikin ƙasashe ko kowace al'ada daga cikin al'adu ba ka rasa samun irin waɗannan ababen a ciki. Ko dai a ce idan mutum ya ga mai ido ɗaya akwai wata musibar da za ta same shi, ko in ya taso da sahe ya haɗu da gurgu akwai musibar da za ta same shi, ko a ware wani wata a ce ba aure a wannan wata ɗin, ko kuma misali irin a ce in hannunka ya ƙaiƙayi kaza zai faru, ko kuma a rataye cin nasara ga wani abin da Allah Maɗaukakin sarki bai rataye shi ba. To wannan biyu yana shiga a cikin babi na camfi, wanda ayoyi cikin Alkur'ani mai girma sun yi bayani kan wannan mugunyar ɗabi'a. Shi yasa malai ce wa qaulillahi ta'ala, da faɗar Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa: ala, ku saurara, inna ma ta'iruhum inda Allah, kaɗai abin da yake samun su na alkhairi ko na sharri, ko abin da yake samun su na musibu da suke fama da su, inda Allahi, ya faru ne da hukuncin Allah. Dan a duk lokacin da annabawa, wanda wannan su aya ɗin asali a Suratul A'raf ana magana ne game da mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, duk lokacin da wata musiba ta same su, to sai ga suna tatayyuri, suna camfawa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi. Idan wani bala'i ya same su, ko wata musiba ta faɗo musu, ko wani abun da ba su so ya faru, sai su ce ai wannan da'awar da Annabi Musa ya zo yana yi.
Da kushe bautar wani wanda ba Allah ba da yake yi, da irin kiran da yake ma mutane, shine ya tsokano ya jawo musu wannan musiba ne. Shine sai Allah ya ce a inna ma ta'iruhum inda Allah, abun nan da yake samun su na musibu da jarrabobi yana faruwa ne da kaddarawar Allah. Inda Allah yani bi qada'illah, da hukuncin Allah yake faruwa. Walakin na aktharuhum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su jahilai ne, ba su da ilimi da masaniya game da wannan. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa qalu, annabawan nan da suka zo yi ma mutanensu wa'azi suka ce ma mutanensu ta'irukum ma'akum, wannan shu'umcin da kuke yi a tare da ku yake, ba mu muka sha muku shi ba. To wannan ayoyi guda biyu kaga ce an ce ta'iruhum inda Allah, nan kuma an ce ta'irukum ma'akum. To kowanne daga cikin ayoyin biyu yana magana ne akan ɓangare ɗaya. Ta'irukum ma'akum, musibar ku da shu'umcin ku tare da ku yake, saboda ku ke aikata zunubai da laihi da ke tsakulo muku shi. Ta'iruhum inda Allah, idan sun tsokano bala'in ta sabubban abin da suka aikata, to bala'in kuma na saukowa ne da hukuncin Allah. Kenan saukar da bala'in aikin Allah ne, saukar da jarrabawar aikin Allah ne, saukar da musibar aikin Allah ne, amma miye sabab ɗinta? Shine ta'irukum ma'akum, zunuban da ku kuke yi, da saɓon da kuke yi, shirkar da kuke yi, maguzancin da kuke yi, miyagun al'adun da kuke yi, shine sabab da dalili wanda ke sa Allah ya hukunta muku waɗannan musibin da ke samu. Shine bambancin ma'anar ayoyin guda biyu. Don kun san kamar yadda nassoshi na Alƙur'ani mai girma suka bayyanar, zunubi da saɓo yana daga cikin abin da ke kawo mutum musiba. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da yake samun ku na wata musiba ko bala'i, dalilin shi shine abin da hannayenku ke aikatawa na sabo da zunubai wanda Allah madaukakin sarki bai yarda da su ba. To kaga waɗannan ayoyin za su nuna muna cewa tun zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Harun alaihi salatu wassalam akwai wannan ɗabi'a ta canfi. Sannan kuma kissar waɗannan annabawa da Allah ya bayar a cikin Suratu Yasin, su ma wannan ya nuna cewa a zamaninsu akwai wannan ɗabi'a ɗin ta canfi. Da haka aƙida ce da ɗaɗɗa da ake samu cikin mutane. Malai cewa an Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam Abu Huraira, wanda shine Abdurrahman ibn Sakhr, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la adwa wala tiyara wala hamata wala safar. La adwa, wani bai dawa ma wani cuta kenan, babu jona ma juna cuta, shine la adwa. Wala tiyara, babu canbi, wato canbi ba gaskiya ba ne. Wala hamata, babu mujiya. Hama shine mujiya ko wani tsuntsu da ke kama da ita, wanda a lokacin su suna da wani canbin da suke cewa in mujiya ta sauka gidan mutum misali da dare ko a wani lokaci, to akwai wani bala'i ko musibar da za ta faru gare shi. Wala safara, sannan ba a canfa safar, a ce idan ka yi aure cikin watan safar auren ba zai yi albarka ba. Wannan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce dukkan shi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kuma so da yawa musibar canfi ita ce in ka canfa abu, tunda ka yi imani da shi, ka gamsu da shi, ka yarda da shi, sai ka kuma Allah ya jarrabe ka da shi. Da haka sai ka ga wannan camfin dan ya zan musu ɗabi'a da aƙida, sai ga Allah yana jarrabar su da waɗannan ababen da suke camfawa. To wannan hadisi da yake cewa la adwa, malaman sunna Sun yi tattauna mi ake nuhi da wani bai ɗauka ma wani cuta, wani bai kwantaminan wani. Waɗansu daga cikin malamai suka ce abinda ake nuhi da wannan, saboda akwai waɗansu hadisai da suka zo da ke su kuma zahirinsu yana nuna cewa kamar wani na iya ɗawa ma wani. Kamar hadisin da ya zo a Sahihul Bukhari, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wanda yake da dabbobi lahiyayyu kada ya je ya shigar da su, wanda yake da dabbobi marar lahiya kamar raƙumma, kada ya je ya shigar da su a cikin dabbobi lahiyayyu lokacin da ake shan ruwa. Idan kana da dabbobin kasan ba su da lahiya, ka dakata sai lahiyayyu sun je sun sha, an kaɗa su sun wuce, sannan kai da kake da marar lahiya ka je ka shayar da naka. Da kuma hadisin firra min al-majzum, ka yi gudun wanda yake da cutar kuturta irin yadda kake gudun zaki. Sannan da hadisi Annabi alaihi salatu wasalam da ya nuna cewa idan akwai annoba a wani gari, wayanda suke ciki kada su hita, wayanda suke waje kuma kasu shigo. To waɗannan hadisan da makamantansu zahirinsu yana nuna cewa mai wani na iya ɗaukar cuta daga wani. Sannan kuma waɗansu hadisan ka kalle su kamar wannan la'adwa, wani bai ɗauka ma wani cuta, da kuma wani da ya zo ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa to ai sukan ga mutum ne yana da raƙumi marar lahiya, sai ya zo ya shigar da shi cikin raƙumma lahiyayyu, kuma sai a ga sun ɗauki cutar. Sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa to shi na farkon da ya fara kamuwa da cutar, wa ya ɗauka mishi ita? To waɗannan hadisan daga cikin jami'in da malamai suka yi musu, za mu ga guda ɗaya wanda mai sauƙi ne ka fahimce shi. Abinda ake nufi wani bai ɗauka ma wani cuta shine ita cuta ba ta tashi daga wani zuwa ga wani sai da izinin Allah. Ba wai ita cutar a karan kanta da zatinta ita ce ke ɗagawa daga wuri kaza zuwa wuri kaza. A'a, Allah ne ke hukunta wane in ya cakudu da marar lahiya to zai kamu da wannan cutar. Shi yasa za ka iya ganin sai cuta ta bayyana ga wani ba a san ba daga ina ya samo ta, ba ta da wani tushe, an sha'a Allah, haka Allah ya kirkire ta. Kuma sai ka samu wanda baya da lahiyar ya zo ya cakudu da mai lahiyar tare da cewa akwai yiwuwar ya iya ɗauka, kuma sai ga bai ɗauka ba. An fahimci wannan? Kenan wannan zai nuna maka cewa da shi wanda ya same ta a karon harko da wanda ya ɗauka daga gare shi, duka lamarin na gudana ne ƙarƙashin izinin Allah. Cututtuka da yawa za ga mutum yana da su wanda kuma akan ce sukan tashi daga wani zuwa ga wani da izinin Allah, sai ka rayu da mutum amma shi bai ɗauka maka ba. Saboda me? Ita cutar ita karan kanta tana gudana ne da umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Inda ya umarnin ta shiga nan za ta shiga, inda ya umarnin ba za ta yi tasiri ba to ba za ta yi tasiri ba. Shine ma'anar la'adwa. Wala tiyarata wala hamata wala safar. Shi kuma watan safar daga cikin watanni ne wanda larabawan jahiliya suke canfawa cewa ba aure a wannan watan. Idan an yi aure a wannan wata zai gadar da musiba ko auren ba zai yi albarka ba da abin da ya kama da wannan. To wannan duk yana daga cikin ɗabi'u na mutanen jahiliya wanda daga cikin da'awar musulunci da ya zo da ita. Musulunci yana so ya cire ka gaba ɗaya daga dogaro ga wani zuwa dogaro ga Allah ne. Kada ya zamanto zuciyarka ta ɗarsa su koda mithqala zarratin ga wani Allah. Ka ji cewa akwai wanda yake da wata gudunmuwa a ƙaddararka da tasirinta wanda ba Allah ba. Da haka hatta cuta kar ka ɗauka ce ita cutar ce ke tashi da kanta ta same ka. A'a, sai Allah ya ƙaddara ta same ka sannan za ta same ka.
Sannan kuma musulunci yana faɗa da alkhurafat, abubuwa na wanda suke tatsuniyoyi da abubuwan da matsaloli ne da mutane sun saka su a kwakwalwarsu, ba su da wani hakika, ba su da wani tasiri, ba su da wani hakika. Misali yanzu a ce idan mace ta yi shara da dare, shi ke wai sharar da take zuri'a ce take sharewa. Wannan sharar me ya alakar ta da aihuwa? Babu. Wahami ne kawai ya ɗarsa su a kwakwalwar mutum, ya aure ka, shedan na ta wasa da hankalinka. Ko a ce idan takalme ya juye ya jicce, in aka bar shi haka wani bala'i zai sauka. A wani wanda ba ayar da ta nuna wannan, ba hadisin da ya nuna wannan. Duk abin da yake faruwa yana faruwa ne da kaddara Allah, amma mutane sun ɗauke shi sun saka a kwakwalwarsu. To waɗannan khurafat da tatsuniyoyin, musulunci ya zo ya wanke kwakwalen mutane daga gare su. Kada ka zamanto bawa na miyagun tunanin da suke ɗaure da kai, wanda ke hana ka ka rayu yadda ya kamata, rayuwa wadda take ingantacciya ko nagartacciya. Malai ce akhrajahu Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi ne. Zada Muslimun, ma Muslim ya ka karin cewa wala nau'a, tauraru ba su da wani tasiri. Shi kuma nan me ita kuma wata aƙida ce ita ma daɗaɗɗa mai mugun tarihi, wanda mutane suka ɗarsasa zukatansu a kanta cewa tauraru na da tasiri cikin rayuwar mutane. Shi ya zama za ka ga akwai mai abadatul kawakib, irin zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ka karanta tarihin da'awar shi, za ga akwai masu bautar tauraru a zamanin shi. To kuma har yau ɗin nan za ga akwai masu mai attanji, masu duba ta hanyar tauraru. Haka kawai mutum zai ganka ce tauraro ka ta yi kura, ko ce a tauraruwarka na haskawa. Waɗanda waɗannan taurarun makhluqat, halittu ne, su ma musakharat, suna gudane ne da umarnin Allah. Shi yasa Allah ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisa wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakharat. Dukkan su suna gudane bi amrihi, da al'amarin Allah. Da haka ba abin da tauraruwa za ta iya maka. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya tsoratar game da irin waɗannan aƙidun. A gaba bayan wannan babi za ku ga malam ya zo ya yi babu ma ja a fitan jim. Da haka sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la nau'a, babu wata tauraro da ita ce ke ba da ruwa, ko ita ke ba da lahiya, ko ita ke kawo zaman lahiya, ko abin da ya kama da haka. Wala hul, kuma babu fatalwa. Da'awar fatalwa da ake cewa na ya mutu ya zan fatalwa ya taso, ƙarya ce, babu wannan. Wanda kawai shaidanu ne ke wasa da hankalin mutane. Malamai da suka yi bayani game da lamarin fatalwa sukan ce ɗaya daga cikin ababe ne ke faruwa, ko dai bayan ka mutu ƙarinin kamilar jin ya ringa ɗaukar siffar ka yana wasa da hankalin mutane, ko wani shaidani daga cikin shaidanu ya ringa ɗaukar siffar ka ya zo ya rinka yin mutane kamar a gizo ana ganin ka, sai mutum ya ce wallahi ya gawa ne, wallahi kawai shaidanu ne ke wasa da hankalinka. Ban ce an yi shekara ba, akwai wata matar da ta kira take tambayar fatawa kan ta ce wallahi wani ya mutu, ta ce kusan magariba ta gan shi. Na ce mata wahami ne, gizo. Ta ce wallahi ba gizo. Na ce to wallahi sai dai shaidan kika gani. Amma ba ta yiwuwa mutum ya mutu a ce shi ɗin ya taso daga kabari. Amma aljannu suna tashakkul, suna ɗaukar siffofin mutane. Allah ya ba su wannan ƙudura ta at-tashakkul, su iya ɗaukar surar wani abu. Sai za ka iya ganin bakar mussa ko baƙin kare ko abin da wanda shaidani ne. To da haka kada ka yadda wannan wahamin ya auri kwakwalwarka ce ma wani ne ya mutu ya taso. A kawai shaidanu ne ke wasa da hankalin mutane. Walahuma Bukhari da Muslim sun rawaito an Anas radiyallahu an, daga Anas, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa la adwa wala tiyara, ya ce wa yu'jibuni al-fa'lu, kyaukyawan fata ke birge ni. Bayan annabi alaihi salatu wasallam ya ƙaryata cewa ba wani camfi, ya gai cewa la adwa kuma, amma sai ce wa yu'jibuni al-fa'lu, kyaukyawar fata tana birge ni. Qalu, sahabbai suka ce wa mal fa'lu, menene kyaukyawar fata? Qala, ya ce al kalimatu tayyiba, kalma mai kyau, kalma mai daɗi da zaka yi wanda za ta saka farin ciki. Malamai suna gaugawar ba da misali a wannan babi da abin da ya faru a zamanin annabi alaihi salatu wasalam lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya. Annabi da sahabbai sun hito za su je umra alaihi salatu wassalam, sun ka Hudaybiya, kahiran Makka suka samu labari, suka ce a gaya mishi ya koma, ba zancin ya zo yi wannan umra. To sai aka zo aka fara tattauna ya za a yi ai sulhu. Kahirai su turo wannan, a kasa jituwa, a turo wannan, a kasa jituwa, a turo wannan, a kasa jituwa. Can sai ga sun aiko Sahal ko Suhail. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce wane ne ta he? Aka ce Sahlun. Ya ce sahula amrukum, lamarin ku yayi sauƙi insha Allah. Kaga tafa'ala bismihi, yayi kyaukyawar fata da sunan nan nashi na cewa Sahlu, sauƙi, to lamarin ku ya sauƙaƙa. Kaga wannan ba wani alheri ne aka rataye ga wani abin da Allah bai rataye ba, ba wani sharri aka, kalma ce wadda take kyaukyawa wadda aka faɗa wadda za ta sa kai fatan alheri. To irin wannan baya da laifi. Wali Abi Dawud bi sanadin sahihin, malai an rawaito daga Abu Dawud da isnadi ingantacce, an Uqba ibn Amir, daga Uqba dan Amir radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa dhukirat at-tiyaratu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an ambaci at-tiyara, wato lamarin camfi, inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waje annabi alaihi salatu wassalam. Faqala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce ahsanuha, mafi kyawu shine alfa'lu, kyaukyawar fata. Wala taruddu musliman, amma camfi bai mayar da musulmi daga buƙatar shi. In kaga camfi na hana ka ka biya buƙatar ka, to imanin kana da gargada, kana da matsala a imaninka da tauhidinka. Kawai shi ke na al'adar garin ku an ce in mutum ya hito tun da sassahe ya buɗe shago, ya zamanto kwastoman ka na farko ya zamanto mace ce, to wannan yinin bai da alheri. Kana buɗa sai ga wata mata tun da sahe ta zo tsaye, sai ka ce to a sha subhanallah, ya ce shi kenan ma shagon ma ka ruhe, shi kenan sai gobe. To wannan ya nuna kana da matsala a tauhidinka, baka san Allah ba yadda ya kamata ka san Allah madaukakin sarki. Shine wala taruddu musliman. Fa idza ra'a ahadukum ma yakra, idan ɗayan ku ya ga abin da yake kyama, misali ka taso cikin al'ummar da suna da camfi da yawa, to wani lokaci wani abu in yayi yawa za a samu wani nau'in tasiri shi tare da kai. To shi kenan sai abun ya faru wanda kuna canfawa. To falyaqul, to mutum ya ce Allahumma, ya Allah, la ya'ti bil hasanati illa anta, ba mai kawo kyawawan abubuwa sai kai. Wala yarfa'u sayyi'at, ba wanda yake tunkuɗe ababen da suke mummuna, illa anta, sai dai kai. Wala haula, ba wata dubara, wala quwwata, ba wani ƙarfi, illa bika, sai dai da kai. Kenan sai zamanto kasantuwar tunanin ya gitto ma shi kadai, wannan bai cutar da kai sai in kayi aiki da shi. To don tunkuɗe wannan tunanin, wannan hadisin sai karantar da kai cewa kai wannan addu'a: Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta, wa la yarfa'u sayyi'ati illa anta, wa la hawla wa la quwwata illa bika. Wanda wannan hadisi ne Sheikh Al-Albani rahimahullah ya ce hadisi ne da'ifi a cikin Sahihul Jami'. Wa an Ibn Mas'ud marfu'a, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, shi kuma yana ga rawaito maganar daga annabi alaihi salatu wassalam cewa at-tiyaratu shirkun, yin camfi shirka ne. At-tiyaratu shirkun, Yin camfi shirka ne. Saboda me? Saboda akwai wani nau'i na rataye lamurra a ciki ga wani wanda ba Allah ba. Akwai wani nau'i na raunin tawakkuli a ciki, raunin dogaro ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa ya zamanto mai at-tiyaratu shirkun, yin camfi shirka ne. Sai Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wa ma minna illa, amma babu wani daga cikinmu face wani lokaci tunanin camfin nan na gitta maka. Nan da ya ce wa ma minna illa, ba maganar annabi bace alaihi salatu wassalam, magana ce ta Abdullahi bin Mas'ud. Iyakacin hadisin shine at-tiyaratu shirkun, amma wa ma minna illa, wannan magana ce ta Abdullahi bin Mas'ud. Yace walakin Allah, sai dai Allah madaukakin sarki, yuzhibuhu bitawakkul, yana tahiyar maka da wannan tunanin camfi da ya zo a kwakwalwarka ko a tunaninka, Allah yana tahiyar maka shi da dogaronka ga Allah. Dan idan kana da imani zaka tuno cewa mai ko da tunanin ya zo ma zaka ce Allah madaukakin sarki, in mutum ka dogara gare shi to Allah ya ishe ka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Dan haka dogaronka ga Allah, da wannan Allah madaukakin sarki zai tahiyar maka da wannan tunanin da ya zo maka. Malai cewa Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawuda Sulaiman ibn al-Ash'ath as-Sijistani rahimahullah ya rawaito wannan hadisi cikin as-Sunan, wa Tirmidhi, haka al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi a cikin al-Jami', Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saurata at-Tirmidhi rahimahullah, wa sahahu, kuma Tirmidhi ya inganta wannan hadisin. Wa ja'ala akhirahu, Tirmidhi ya sanya cewa ƙarshen wannan hadisi din min qawli ibn Mas'ud, magana ce ta Abdullahi ibn Mas'ud. Ƙarshen shine wa ma minna illa walakin Allah yuzhibuhu bitawakkul. Wannan magana ce ta Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. To kaga cikin wannan maganar zaka samu cewa wasawis, waswasin da ke zo ma mutum, abubuwan da ke ratso ma a tunaninka ko a kwakwalwarka ko su gitta a zuciyarka wanda ba sa zama, ba ka furta su, ba ka aiki da su, kuma ba ka ƙudurce su zama ma aƙida, waɗanda Allah baya kama ka da su. Hadithi a Muslim, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa Allah madaukakin sarki ya yi afuwa ga wannan al'umma tawa abunda suka zanta da shi a cikin ransu. Hadithun nafs, hirar da kake yi da ranka, wani lokaci ka tsaya kana tunani kan wani abu ko kana wata magana a zuciyarka da sauransu wadda baka ɗauke ta aƙida ba, abu ne wanda yake gitto ma a ranka, to Allah bai kama ka da shi. Annabi ya ce Allah ya hima al'umma shi alaihi salatu wassalam ma lam tatakallam bihi aw ta'mal, matuƙar baka furta shi ba, matuƙar baka aiki da shi ba. Tunda wannan ma yana daga cikin wani salo na shaidan wajen batar da mutane, ya rinka sa maka wasuwasi, mugun tunani, abubuwa su rinka zoma wanda kake kyamar su, wani lokaci game da Allah madaukakin sarki, wani lokaci game da sifofin Allah madaukakin sarki, wani lokaci game da Annabi alaihi salatu wassalam, wani lokaci game da musulunci, wani lokaci game da Qur'ani, wani lokaci game da sunna. Shi yasa ɗaya daga cikin salaf yake cewa duk wata bid'a da ta bayyana asalinsa daga wasu wasi ta fara, sai dai mai ita bai iya mu'amala da wasu wasi ba, sai ya furta abun shi kuma ya kira mutane zuwa gare ta. Tunda duk abin da za ka yi abu na farko tunanin shi ne zai fara zo ma ai. Wani lokaci za ka tsaya kai tunani game da shi har ka kai ga matsaya. In ka ji ka gamsu da shi sai a ji mai ka fara furtawa ko ka fara aiki da shi ko ka fara kira zuwa gare shi. To irin wannan in baka iya mu'amala da shi ba a bisa kan haske na ilimi da musulunci, to sai a wayi gari ko baka furta ba ko baka aiki da shi sai rinka wahalar da kai. Wani sahabi ya zo da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa a raina ina jin maganganun da a sako ne daga sararin samaniya in kwaɗo ƙasa, wannan ya fi sauƙi a gurina sama da ce na furta su. Annabi ya ce kun ji irin wannan tunanin yana zo muku?
Ya ce ma Annabi alaihi salatu wasalam eh. Ya ce zaka sarihul iman. Ai wannan shine tsantsar imani. Wato tunanin da yake zo ma din baka son shi, kana tunkuɗe shi, ya nuna kana da tsantsar imani kenan. Kada abun ya dame ka. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa shi dan na iya zo ma ɗayan ku ya ce maka wa ya halicci kaza? Ya ce Allah. Wa ya halicci kaza? Allah. Sai ya azama tambaya kan Allah ne. Ya ce to idan ɗayan ku ya ji wannan falyantahi, to ya hannu ya bar wannan tunanin. Falyasta'iz billah, ya nemi tsari a wajen Allah, ya yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal yantahi, ya hana kanshi tunanin. Ma'ana wal yantahi, ka kawar da kanka daga wannan tunanin, ka isti'aza, ka shiga lamarinka. To amma in ka tsaya kana ta tadqiqi, to wannan abun ya zo min, na ji kamar fa na yarda da shi, to in na yarda da shi to na yi ridda kenan, in na yi ridda sai na yi kalmar shahada, in na yi ridda sai na yi wanka, sai ga mutum ya yi makewaya, to ya kamu da cuta kenan. Irin waɗannan tunanin, kamar yadda Bahaushe ke cewa shashantarwa, shashantar da su kake shiga sha'aninka, sai ka ce ka huta. In an tambaye ka za ka iya furta su, za ka ce a. Kana iya aiki da su, za ka ce a. To shi kenan ya nuna baka yadda da su ba. Ka daina ma zurwa wajen tunani da bincike, ka wuce wurin kawai. To daga cikin irin wannan, wani lokaci akwai ababen shirka da aka saba da su a ƙasashen ku, ko ababen camfi da aka saba da su a rayuwarku, sai ka ji wani lokaci abun ya zo ma. Misali, Allah ya jarrabe ka kana aure, sati na karewa ka zo ma'aikata sai aka baka takardar sallama, sai ka ce an sallame ka. Kana da ajiyar kuɗi wajen wani, kace to shikenan, in dama ta kiya bara a koma hagu. Kana da ajiya wajen wani, ka zo kace to wane an samu matsala, an sallaman daga aiki, ajiyar nan da na baka ina buƙatar, ina so in buɗe shago. Sai ce ai wallahi ya kashe kuɗin, sai dai ka ji nan da wata 5 zai haɗa maka su. To kaga in a aƙidar da kake rayuwa, al'ummar da kake rayuwa ciki, akwai tunanin cewa wannan irin matar da ka aura talauci na tare da ita. To in baka yi anniya sai ka ji me tunanin ya har anya ko dai maganar nan ko da gaske ne. To in ka fara zurfi kan wannan tunanin, to sai a ji ka fara shawarar kai armen gare, tun da wani lokaci wani bai hito a karara sai ce to auren nan dai daman dai a musulunci an ce man istata'a minkum alba'ata, sai kana da iko. To shi yanzu ya rasa iko, da haka da ya zalunci yar mutane, to ƙara ma dai ya rabu da ita. Ƙarshen ta wani lokaci wancan tunanin ne shi ke ringa ingiza shi, wanda ibtila'i ne, jarabawa ce kawai tana zuwa a rayuwa. Ko da baka da matar, in Allah ya kaddara za a kore ka daga, za a kore ka, ba sai ka yi auren ba. To da haka dogaranka da Allah da ƙarfin imaninka da shi Allah yake tahiyar maka da irin waɗannan tunanin da suke gitto maka. Wali Ahmad bin hadith Ibn Umar, Imam Ahmad ya rawaito hadith Abdullah bin Amr min hadith ibn Amr, yake cewa marraddatuhu tiyara, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wanda duk camfi ya mayar da shi an hajatihi, daga aiki, daga buƙatar da yake so yayi, faqad ashraka, to mutumin yayi shirka. Duk wanda yau zai yi wani abu sai aka camfa sai ka yarda, to faqad ashraka, to kayi shirka. Kana shugaba misali, sai sallah ta faɗo ranar Juma'a, sai aka ce aka yi sallah layya ko sallah karama ranar Juma'a, sarakunan shugabanni ke mutuwa, sai ka ce a ɗage ta. Ga buƙatar yin sallah a gaban ku kun kiya, saboda me? An canfa cewa shugabanni za su mutu. To duk wanda ya aiki da wannan yayi shirka da Allah. Qalu, sahabbai suka ce ba Annabi alaihi salatu wassalam, fama kaffaratu zalika? To me kaffara in kana so ka karkare laihin wannan camfin, me za ka faɗa? Qala, ya ce an taqula, ka ce Allahumma la khaira, ya Allah ba wani alkhairi illa khairuka, sai alkhairinka, wala tayra, ba wani tsuntsu illa tayruka, sai tsuntsunka. Bi ma'ana ba wanda isa ya kawo jarabawa ko ya tunkuɗe ta ko ya bayar da alheri ko kuma ya ɗauke shi sai dai Allah. Wala ilaha ghairuk, ba wanda ya cancanci abauta mai da gaskiya sai kai. Da wanda hadisin shi sahihi ne. To kenan camfi, asulin camfi shirka ce karama. Mai mutum ya yi sakaci da yawa yana ya kai shiga shirka babba ma.
An fahimci wannan? Walahu min hadith al-Fadl ibn al-Abbas. Shi dai al-Imam Ahmad din yana da riwaya da ya rawaito ta hanyar hadithin al-Fadl ibn al-Abbas radiyallahu anhuma, cewa Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa inna matiyara, haƙiƙanin camfi, in kana so ka gane shi, shine ma ambaka, abin da ya ingiza ka ka je ka zartar da wani abu, aurar daka ko ya hana ka ka zartar da wani abu. In kana so ka san kana camfi, to ababen nan da ake camfawa, in kaga camfin ya hana ka ka aikata wani abu, to ka yi camfi kenan. Ko in ta dalilin camfin da aka camfa ka zabura ka je kai wani abu, to wannan sai zamanto ka yi camfi din kenan. Kenan babu na atiyara shine ba wai tunanin ya zo ma kawai ba, a in abun ya faru ta dalilin wannan ka je ka aikata, ko ta dalilin wannan ka ki aikata abin da ka tashi aikatawa, to lokacin ne ake cewa wane ya yi camfi. Malai ce fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, at-tanbihu, faɗakarwa, ala qawlihi, akan maganar Allah da yake cewa ala inna ma ta'iruhum inda Allah. Ku saurara, kadai abin da yake samun su na musibu da bala'uka da jarabobi, inda Allah, yana samun su ne da hukuncin Allah. Mun samu faɗakarwa akan wannan ayar, ma'a qawlihi, tare da maganar Allah da yake cewa ta'irukum ma'akum, camfin ku tare da ku yake, bala'in ku tare da ku yake. Muka ce ma'anar ayoyin guda biyu kowace tana magana ne akan wani abu na daban. Ita ayar inna ma ta'iruhum inda Allah tana nuna cewa bala'in da zai same su din yana faruwa ne da hukuncin Allah da qada'in Allah. Amma mi zai jawo wannan bala'in Allah ya hukunta musu shi? Miye sabab din? Shine nasu ayyukan da suke miyagu. Shine ma'anar ita kuma ayar ta'irukum ma'akum, bala'in ku tare da ku yake, saboda ku ke shirka, ku ke maguzanci, ku ke miyagun al'adu. الثانية، مسألة تبيو، نفي الطيرة، an kore الطيرة camfi, an kore camfi. Abinda aka bi nafi al'adwa kai. Mas'ala ta biyu, kore saka ma juna cuta, wanda wannan muka ce ma'anar shi shine me? Kore cewa ita cutar da zatinta ita ce ke tashi daga wane zuwa wani, a tana tashi ne da tasiri, ma'ana da izinin Allah madaukakin sarki. الثالثة، مسألة ta uku, nafiyu tiyara. A wannan babi mun karanta nasoshin da suka kore camfi, cewa aqida ce ta banza, wahami ne da mutane ke sanyawa kwakwalansu wanda yake raba su da Allah madaukakin sarki ya kai su ga shirka. الرابعة، مسألة ta huɗu, nafiyul hama, kora bala'i ko sharri wanda aka rataye ga mujiya. A ce idan mujiya ta sauka gidanka, ko tun da sassahin kai ta kai sammako kalu da mujiya, wani abu kaza zai faru gare ka, wannan shari'a ta kore shi. Abubuwan da ke samun ka duka suna gudana ne ƙarƙashin kaddarar Allah. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, nafyu safar, an kore tasiri daga watan safar, cewa ba aure a watan safar, in an yi aure a safar wani bala'i zai faru. As-sadisa, mas'ala ta shidda, annal fa'la, cewa kyaukyawar fata, laisa min zalika, ba ta shiga a babin camfi, bal a mustahabbu. Shi kyaukyawan fata ma abu ne wanda ba ana son shi, mustahabbi ne. In kaga mutum zai wani abu, kai mai kyaukyawar fata wanda za ta ƙara mai ƙarfi da kuzari wajen ya aikata abin da zai aikatawa. Asabi'a, mas'ala ta bakwai, tafsirul fa'al, an fassara mana menene alfa'alu, kyaukyawar fata. Shine Annabi ya ce alkalimatu tayyiba, kyaukyawar maganar da mutum zaka faɗa. الثامنة، مسألة takwas, أن الواقع في القلوب, abin da yake abkuwa na camfi a cikin zukata, ma'a karahatihi, tare da cewa zuciyarka na kyamar abu, na kyamar wannan aƙidar da wannan tunanin, amma ka ji ya zo ma kuma, to la ya wannan bai cutar da kai, bal yuzhibuhu Allah, Allah yana tahiyar maka da shi ma, bit tawakkuli, da dogaranka da Allah madaukakin sarki. التاسعة، مسألة ta tara, zikru ma yaquluhu man wajadahu, an ambata muna abin da mutum ya kamata ya faɗa a lokacin da ji camfi na gitto ma zuciyar shi. Al'ashira, mas'ala ta 10, at-tasrihu, an yi bayani qarara, bi anna at-tiyarata shirkun, cewa shi camfi shirka ne. Alhadiya ashara, mas'ala ta 11.
Tafsiru tiyaratil mazmuma, an fassara muna mi ake nuhi da camfi wanda yake abun zargi a shari'a, shine rataye alkhairi ko sharri ga wani abun da Allah madaukakin sarki bai rataye shi ba. To bayan wannan sai ba da ce babu ma ja'a fit tanjim, babin da ya zo yake bayani game da mas'alar tauraru, duba a hanyar tauraru ko unhwani da ilimin tauraru. Kamar da muka yi a baya, shi ilimin tauraru malamai suna kasafta shi gida biyu. Sukan ce akwai ilmu ta'thir, akwai kuma ilmu taisir. Ilmu ta'thir shine ilimin kudurta cewa tauraru na da tasiri a kaddarar mutane da sauransu, na ababen shirka da mutane ke yi ko a yi duba ta hanyarsu. Wannan abu ne wanda shari'a ta yi inkarin shi. Amma ilmu taisir shine ilimin gudanar lamurra. Ka san tauraruwa, a ce ya ga tauraruwa iri kaza, to wannan ya nuna cewa kwata ya kai kwana kaza misali. Ko kun ga tauraruwa ɓangare kaza, to wannan na nuna maka cewa ga inda gabas take. Ko ga tauraruwa kaza ɓangare kaza, to ya nuna ga inda hanyar gari kaza take. Irin wannan ilimin, wa alamatu bin najmi hum yahtaduna, to wannan shi kuma baya da laifi. To amma game da cewa tauraru, mutum ya rataye kan shi ga lamarin tauraro, wannan shi kuma malamai na kasafta shi gida biyu. Shi ma idan yana ganin cewa taurarun kamar yanzu zan saukar ruwa, wanda zai zo ya magana kan babu ma ja'a fil istisqa'i bin nujum, idan mutum ya ji cewa su taurarun sabab ne na saukar ruwa, to kaga wannan me shirka ce karama. Yana ganin cewa ba su ke saukar da ruwan ba, amma su ne sabab ɗin samun ruwan, Allah shi ke samarwa, to wannan shirkun asghar, shirka ce karama. Amma yana ganin cewa su taurarun da kansu da zatinsu suke saukar da ruwa ba Allah ba, ko suke gudanar da rayuwar mutane, suke kawo alkhairi da sharri, to wannan sai zamanto shirkun akbar, shirka ne mai girma wanda mukhrijun min al-milla, yana fitar da mutum daga musulunci. قال البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه، الإمام البخاري يا فدا أتكين قنتتشن للتافي في صحيح البخاري، يتي قال قتادة، شيخ مالمي قتادة ابن دعامة السدوسي ينا تشيوا: خلق الله هذه النجوم، Allah ya halicci waɗannan tauraru ne li thalathin, saboda ababe guda uku. Na ɗaya, zinatan lissama'i, saboda ado ga sama. Walaqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha. Allah ya ce mun yi ma wannan sama ɗin ta duniya, wannan ta farko wanda ake hange a sama, mun yi mata ado bi masabih, da fitillu masu haskaka ta, da wuta mai haskaka ta. Wani lokaci ma idan kana rayuwa a cikin manyan birane, waɗannan manyan biranen huta da lantarki da ke kewaye da kai shi ke hana ka ganin waɗansu ayoyin na tauraro. Amma idan dare ya yi dare, aka ce ma babu huta ɗib, taurarun nan sun bayyana, to ga kalli sama sai ga sun ƙawatar da sama, sun mata ado, abun na birge ka. Kuma wannan zai sa ka yi tadabburi da lura game da halittar Allah, cewa ubangijin da ya watsa wannan adon ai ya cancanci a bauta mishi. To wannan shine zinatan lis-sama'i. Sannan kuma warjuman lishayatin, jiwa ce kuma ga shaidanu. Wato wannan hutar asali ba tauraruwa ce kacokan ɗinta ake jiwon shaidanun da ita ba, a hutar su ce. An fahimta? Waje Allah rujuman lishayatin, bi ma'ana shuhub ɗin, hutar da ke ta tauraro, da shi ne in shaidanu suka je sama sauraron magana sai a rinka jiwar su da ita. Shi yasa Allah ya ce waje Allah rujuman lishayatin. Wanda lokacin da Allah ya ce waja'alnaha, damir ne na kuma ga me? Tauraru ko? Uslubi ne intikali, ba ana nufin zatin su ba. Wa alamatin yuhtada biha, da kuma alamomin da su ake shiryuwa, wato da su ake gane cewa nan ne gabas, nan ne yamma, nan ne hanyar gari kaza, da abin da ya kama da haka. Za ga waɗanda suke da ilimi na yanayi da sanin tahiye-tahiye, za ga suna kula da waɗannan ababe sosai.
Kai sai ka rasa ina ne gabas take, amma shi sai ce maka duba tauraruwa kaza, tunda ka ganta nan ya nuna ga inda gabas ɗin take. To irin waɗannan ilmuka suna da amfani, ba a haramta ma mutum ba karatunsu in dai iyakacin nan zaka tsayawa alal qawli sahih. Yace faman ta'awwala fiha ghayra zalika, duk wanda ya tauraru fassara wata fassara da ba wannan ba, to akhta, mutunan yayi kuskure. Wa adaa nasibahu, kuma ya tozartar da rabon shi na lahira. Wa takallafa ma la ilma lahu bihi, kuma ya tilastar da kanshi, ya dora ma kanshi nauyin abin da Allah bai dora mai ba. Malai ce intaha, maganar da Bukhari ya nakalto daga Qatada ta kare. Sai ce wa kariha Qatadatu, al-Imamu Qatada ya kyamaci ta'alluma manazilil qamar, ka karanci ilimin masaukan ta abun nan wata. Wal qamar qaddarnahu manazil, kenan wata yana da manazil, masaukan shi. To koyon wannan da sanin shi, sai ka da ya ce a'a, baya halatta ka karanta. Saboda me? Saddan lizzari'a, da in ka fara zurfi a waɗannan ababe, to ba mamaki daga ƙarshe ka fara lisai lisayin cewa in an haɗa kaza aka jona da kaza aka yi kaza za a samu kaza, sai ka fara cewa ka san gaibi. To dan kar a kai wannan babin sai ya hana gaba ɗaya. An fahimta? Walam yurakhis Ibnu Uyayna fihi, Ibnu Uyayna bai sassauci shi ma game da wannan ba. Zakarahu Harbun anhuma, al-Imam Harb rahmatullahi alai shi ya nakalto ya ambaci waɗannan maganganu guda biyu daga Ibnu Uyayna, Sufyan ibn Uyayna, da kuma Qatada ibn Di'ama. Yace wa rakhasa fi ta'allum al-manazil Ishaq wa Ahmad. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahuya dukkan su sun yi sassaucin cewa ba laifi in dai iyakacin manazil din ne, ba laifi ka karanta. Amma abin da ya huce haka wanda zai kai ga mukhalafa shari'iyya, saba ma shari'a, to wannan shine aka hana. Wa ana Abi Musa radiyallahu an, an karbo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Abu Musa al-Ash'ari, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa thalathatun la yadkhuluna aljanna, mutane guda uku ba sa shiga gidan aljanna. Mudminul khamri, wanda ya dawwama yana shan giya. Mudminul khamr, ya dawwama yana shan giya. Shi yasa daga cikin hadisai da suka zo, hadisin Ibnu Majah, cewa wanda ya dawwama irin masu su tuba su tada ɗin nan, matakai guda huɗu Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ko guda biyar, cewa idan mutum ya sha giya kwana 40 ba za a karɓi sallar shi ba. In ya tuba ya gyara, Allah zai karɓa mishi tuba. In ya sake dawowa karo na biyu ya sha giyar kwana 40 ba za a karɓi sallar shi ba kuma. In ya tuba Allah zai karɓa. Ya sake dawowa karo na uku ya sha giyar kwana 40 kuma ba za a karɓi sallar shi ba. An fahimta? Ya tuba kuma Allah zai karɓa. Sai ya zo karo na huɗu ya sha giyar kwana 40 ba za a karɓi sallar kuma in ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Saboda me? Ya ƙi yin tuba taubatan nasuha, tuba na gaskiya. Ya ce sannan kuma in mutumin ya mutu, Allah zai shayar da shi daga ruwan ƙurji da ruwan zuhar azabar da ke zuba daga 'yan wuta, waɗannan su za a shayar da shi, saboda aljaza'u min jinsil amal. Ba shaye-shaye yake a nan ba, to can ma za a shayar da shi ruwan ƙurajen 'yan jahannama. Da haka shan giya ba ƙaramin bala'i ba ne. Shi yasa a cikin Sunan Ibn Majah din dai, Annabi alaihi salatu wassalam sai da ya ababe guda 10 game da giya, ce dukkan su Allah ya tsine musu albarka. Har ya kai inda Annabi yake cewa duk wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada ya zauna kan teburin da ake shan giya. Teburin da ake shan giya, kar ka zauna. Da haka al-idmanu fil khamr wannan musiba ce babba. Wa qati'ur rahim, da wanda yake yanke zumunta. Sai ya ce wa musaddiqun bis sihri, da wanda ya imani da sihiri. Rawahu Ahmad, ya rawaito wannan hadisi, wa Ibn Hibbana, da al-Imam Ibn Hibban, fi sahihihi, A cikin hadisi wanda yake a cikin littafin wanda yake ingantacce. Wannan hadisi Sheikhul Albani rahimahullah a Da'iful Jami' da lamba ta 2598 ya ce hadisi ne da'ifi. Ƙololuwar abin da waɗansu malamai ke kai su ce hadisi ne hasan. To meye ma'anar musaddiqun bis sihir? Yawa, shine wanda ya imani da sihiri, yana mu'amala da shi, yana aiki da shi. In ma hadisin ya inganta, to ma'anar shi ke ga, bakin ma'anar shi ke ga. Tawa ga yanzu wanda hadisi da shi waɗansu suke fakewa su ce annabi ya ce ma an ka yarda da akwai sihiri ma kai dan wuta ne. Yanzu wannan hadisi a cikin Sahih Ibn Hibban da cikin Musnad al-Imam Ahmad, in a ɗauki martaba ce, da Musnad al-Imam Ahmad da Sahih Ibn Hibban ta ɓangaren inganci, da su da Sahih Bukhari da Sahih Muslim, wanne ne gaba? Alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idza qila inna as-sayfa amda min al-asa. Babu ma muqarana ne. To amma sai mutum ya ɗauki wannan hadisin da ƙololuwar abin da waɗansu suke bashi hasan, waɗansu suka ce da'ifi ne, sai ya sa shi, sai ya roshe hadisin da ke a Bukhari. Kusan saboda me? Inna ma huwa hawa, son zuciya ne kawai, ba na son zuciya ne kawai, ba wai harka ce ta ilimi ba. Wa illa abin da malamai suke a kai, hadisin da Bukhari da Muslim suka yi ittifaki a kai shine almartabatul uliya, mataki na ƙololuwa inganci. Sannan me? Sannan abin da Bukhari kaɗai ya rawaito, mataki na biyu kenan. Sannan abin da Muslim ya rawaito, mataki na uku kenan. Mataki na huɗu, abin da ya cika sharaɗin Bukhari da Muslim amma ba su rawaito shi ba, sharaɗi na kenan, mataki na huɗu kenan. Mataki na biyar, abin da wani ya rawaito wanda ba su ba, wanda ya inganta. To wannan ko ya inganta, mataki na biyar yake. Sai ka ɗauko abin da ke mataki na biyar, sai ka rosa abin da ke mataki na farko da shi. A nan akwai harkar ilimi. An fahimci wannan? Wai daga cikin shubuhar waɗansu suka ce wai a abin da ya sa yaya za a ce an yi ma annabi sihiri alaihi salatu wassalam, Imamu Maliku bai rawaito shi ba a Muwatta? Na ce to kaga wannan magana, sahibuha, mabucinta, nada ala nafsihi bil jahl, kamar ya shelanta mu ce jama'a ku duba ga wani katon jahili na muku magana, kamar haka ne yake. Saboda shurutu sihhatil hadith, sharuɗan da ke sa hadisi ya inganta, ba malamin hadisi a duniya guda ɗaya da zai ce maka sharaɗin hadisi ya inganta an yarwiyahu Malik ibn Anas. Ba malamin da zai ga wannan, jahilci ne tsantsa. An fahimta? To shi ne sai ce to ai wannan ma mai sauƙi ne, mutahi duk abin da Maliku ya rawaito gaskiya ne, wanda duk bai rawaito ba gaskiya ba ne. To Maliku ya rawaito asarin Hafsa na fatawar cewa a kashe bokaye, saboda ya yadda akwai sihiri, har yana cewa a kashe masu yin su kenan. To nan kun mi za ku ce ku da ke cewa babu sihiri? In dai da Maliku ya rawaito za a karɓa, to ya kamata ku yadda akwai sihiri. An fahimci wannan? Amma matsalar ba wai Maliku ba ne, ba haka ba ne. A'a, intika'i ne suke, abin da ya duk wanda ya rawaito abin da ya dace da son zuciyarsu za su karɓa. Yanzu ba gashi wannan hadisin rawahu Ahmad ko? To wala mu'min wala wa musaddiqun bis sihiri, sai su inganta shi ko? To in ga kowa aka kawo musu hadisin da Imam Ahmad ya ce akwai sihiri, kuma rawar da shi za su yi. Shi yasa waɗannan mutanen wanda baka san ire-iren tunaninsu ba za su wahalar da kai. Mutane ne wanda ba ilimi ba ne ma'auninsu, hankalinsu ne ma'auninsu. Abinda hankalinsu ya gamsu da shi to shi ne daidai. Wanda suka je nasu hankalin bai gamsu ba, ko da naka ya gamsu, to ba za su yarda da shi ba. Kuma babu ruwansu a duk lokacin da hankalinsu ya soki wani abu, babu ruwansu da ingancin shi.
An fahimci wannan? Kamar yanzu hadisin yi ma Annabi alaihi salatu wassalam sihiri, ina zo a baje kolin ilimin hadisi ne, za a ga cewa mai kamar da Ibn Qayyim yake faɗa ne a cikin Bada'i na Alfawaid, yake cewa babu malamin hadisi guda da ya taɓa sukar wannan hadisi wala bi harfin, ko da da harafi ɗaya. Wanda idan kana so ka gane hadisi ya inganta, wurin wa ya kamata a koma? Wurin malaman hadisi. Kamar yadda aka zo a tattauna matsalar fiqh, wajen wa ya kamata a koma? Fuqaha. Ya aka zo ana tattauna matsalar nahwu, wurin wa ya kamata a koma? Annuhatu. To sai su ce ko malaman hadisi sun inganta abu, tunda su hankalin su ba ingantacce ba ne. Shi ya ga mutum haka sidda zai iya kallon hadisi a Bukhari ya ce ma ƙarya ne, in ka ce da wace sai ce bai kama hankali. Bakin hujjar kenan. To in hankalinka da ƙiƙi bai kama shi, to hankalin malamai ya karɓe shi. Shi yasa daga cikin abubuwan da yasa ya kamata mutum ka rinka tugumar hankalinka wani lokaci. Sahihul Bukhari ɗin nan karne shi nawa a duniya? Littafin da ya huce shekara 1000 a duniya. Malamai wanda babu saɓani kan iliminsu da ijtihadinsu da kaihin basirarsu sun karanta, sun karantar, sun yada, sun yi sharhi, sun yi ta'aliki, sun yi ta'aqibi, komai sun yi, suka ƙyale Bukharin nan lafiya lau. Sai kai yanzu a wannan karni sai ka zo ka hararo abin da su ba su hararo ba. Kuma a khibarar da ni na samu game da masu inkarin, masu sukar Sahih Bukhari, musamman a nan kasashenmu, ni har yanzu ban ga wanda ya koyi Sahihul Bukhari a ƙasashen nan namu a hannun malamai kuma yana sukar Sahihul Bukhari, dai har yanzu ban gan shi ba. Duk wanda ka yana sukar Bukhari, ce mishi ya gaya maka a gaban wani malami ya koye shi. Tunda abu ai sai ka koye shi, ka san shi, sannan za ka aibata shi. Misali, a waɗansu a shekarun baya suka wuce, shekara 2 ko 3, aka turo min vocal ɗin wani da ƙiƙi yana sukar Sahihul Bukhari cewa tibka da warwara ne cikin shi. Me misali? Sai ya ɗauko hadisai guda biyu wanda dukkan su Bukhari ya kawo su. Ɗaya da Bukhari ya kawo ya yi tabwibi, ya ƙaddamar da shi da isnadin shi ƙasa, sai ce warawa fulano, sai ya kawo shi, sai ya huce ya ƙyale, sai ce tubka da warwara ce. Saboda mai la ya'riful Bukhari, bai san Bukhari ba. Wanda wannan abin da Bukhari yayi a nan, ko da ya san mi Bukhari yayi, da ya kamata ya sujudu shukur saboda godiya ga Allah na Bukhari ya rage mai tazarar tahiya. Da ya kamata ya ɗaga hannu ya ma Bukhari addu'a cewa Allah ya saka mai da alheri kan wannan tambihin da ya musu. In ka koma akan wannan babin, za ga Alhafiz Ibn Hajar da ya zo sai ya bayanin mecece hikimar wannan babin, kuma mecece hikimar da ya sa Bukhari ya kaddamar da wannan isnadin, sannan a ƙasan shi kuma ya kawo wannan, tare da cewa da ka karanta za ka ga adadin abin da aka gayi a sama 9 ne, adadin abin da aka gayi ƙasa 11 ne. Ƙilgo ne Bukhari bai iya ba, bai san bambancin 9 ne da 11 ba. Kai a wannan karnin ka iya gane bambancin 9 da 11, shi ne ya kawo hadisan bai san bambancin su ba. Wanda fi nihaya fassara hadisan ma ta gagare shi. Shi za ka galibin su jahilai ne kawai, ko ka gansu da rawani kinki ne, wallahi jahilai ne kawai. Wanda ya san me Sahihul Bukhari, haibar Bukhari, haibar shi, kwarjinin littafin kawai yana hana ko su maganganu wani lokaci. Akwai wani abin da Bukhari zai yi, zaka ji a ranka kamar kana jin wani ƙaiƙayi, amma haibar littafin ta hana ka magana. Saboda abin da za ka yi tunani, malami dubu nawa suka karanta suka huce a nan ba su ga wannan matsalar ba, sai kai a yau. To kuma duk da ka zo ka sha bakin ka kai shuru, tahiya ta yi tahiya, sai a zo wata ran ka yi karatun da zai nuna maka ashe kai ne baka gane ba. Shi yasa na daga cikin kuskure gaugawar kuskurantar da imma ba ƙaramin bala'i ba ne.
Akwai, bari in baku misali da wata fatawa ta al'allama Abdulaziz ibn Baz. Tambaya kai mai a Ta'if a karatu al-Muntaka, aka ce waɗansu na cewa Jama'atul Ikhwan da 'yan Tabligi suna cikin firka batattu guda 92 ɗin nan, guda 72 ɗin nan. Ya ce eh, suna ciki. Wannan fatawar, tare da cewa na gamsu da ita, na yadda da ita, amma so da yawa akwai tunanin da yake zo min a kanta. Shi ne Annabi alaihi salatu wassalam da ya gayi adadin firak ɗin da suke abdalla 72 ɗin nan, ya ce kullu hafin nari illa wahida. Bai lisa wa 72 ɗin, ya ce da jama'a kaza da jama'a kaza da jama'a kaza. Ya bar hadisin a sake ne. An fahimci wannan? To me yasa Ibn Baz ya ayyana al-Ikhwan wa Tabligh cikin su? Me dalili shi haka? Kun fahimta abin da nake so in ce? Abinda Annabi bai ayyana ba, ya bar shi mutlaq. Me yasa kai za ka yi ta'ayini? Balma akwai malaman da sun yi magana game da ta'ayinin alfirak abdalla. An fahimci wannan? Akwai maganganun malamai akan wannan matsalar. A kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi. Wata na zo ina karanta wani littafi da ɗaya daga cikin malamai rubuta kan alfirak wal mazahib, sai ya zo ya ɗauko wannan matsala yana tattaunawa, ta'ayinin jama'a da lisafa su a cikin alfiraqud dalla. Sai ce asali wannan abu ne wanda bai halitta ba, amma malamai sun ce a hali biyu zuwa uku za ka iya lisa jama'a ka ci suna cikin alfiraq din na addalla. Kuma sai na kalto magana Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala. Ash-Shatibi yake cewa halayyan shine daga ciki akwai hali kaza da hali ya kai ahwal din. A lokacin sai na tuno da wancan tunanin da ke zo min game da wannan fatawar. Kaga a wannan lokacin da na kuskurantar da shi, da waye zai shiga matsala? Ni ne ke da kusuri a fahimta ta. Ya jama'ar musulmai, malaman sunan nan ba banza kake gani Allah na daga su ba. Mutumin banza Allah bai daga shi a sunna, bai daga shi a sunna. Suna kuskure, amma baka gaugawar kuskurantar da malamai sai kana da bina'i ilmi da kuma wataƙila ma waɗansu a imma da suka gabace ka kan kuskurantar da wannan ne. Amma ballantana a ce mutum ka samu jur'a Sahihul Bukharin da waɗansu su isnadin shi ma ba su iya karanta ba. Isnadi mutum bai iya karanta ba, amma kuma shi ke sukar Sahihul Bukhari. Kaga wannan ai irin yadda Bahaushe ke cewa an zo ƙarshen zamani ne. Malai ce fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, alhikmatu fi khalqin nujum, hikma wadda ke cikin halittar tauraru. Mun fahimci wannan a wannan babi. الثالثة، مسألة أكو، ذكر الرد على من زعم غير ذلك. ما الثانية، مسألة تبيو، الرد على من زعم غير ذلك، an mai da martani kan wanda ya da'awar wani abun da ba hikiman nan ba wadda Qatada ya ambata guda uku ɗin, wadda kowanne daga cikin su Qur'ani ya tabbatar da ita. الثالثة، مسألة uku، ذكر الخلاف في تعلم المنازل، a ambata muna sabanin magabata a wajen hukuncin koyon ilimin almanazil, manazil kamar kenan. الرابعة، مسألة ta huɗu, alwa'idu, tsoratarwa na narkon azaba da ya zo fi man saddaka bi shay'in min as-sihiri, na mutumin da ya gaskata wani abu na sihiri, walau Arafa annahu batilun, ko da ya yarda cewa banna ce, wato yayi imani da shi, yaje yana mu'amala da shi, ko da ya san cewa bata ce, to wannan bai unhwane shi. Dan kafirci, in ka san cewa ba kafirci ne kuma ka je ka aikata, sanin nan kawai bai unhwanin ka. An fahimci masalar? Kamar yanzu mutum ne ya yarda a zuciyar shi cewa kiran wani Allah cikin abin da Allah kaɗai yake da iko a kai kafirci, kuma sai ya je yi. To kasantuwar cewa ya san kafirci ne, wannan bai amfani shi. Wannan shi ne ƙarshen wannan babi ɗin.
Sai mu kwana nan insha Allah ta'ala. A darasi mai zuwa sai mu tashi babu ma ja'a fil istisqa'i bin nujum. Allah ta'ala a'la wa a'lam.